Tambaya ta za mu ɗaure da 13. Bari mu gama gane ɗan Kala Kato, nace muku ya ƙare. Kuma kullum jahilci ta ƙara bayyana yake. Wallahi da ya sani da bai magana ba, da sai a ta rigima ya shiru. Shi abin da za a ɗauka, za mu zauna ne kawai da yadda lalle kwakwalwarsa, duk hadisi da bai kama hankalin shi ba ya zaro hadisi ya ta surutun banza da wofi. Mu kuma muke kungurmin jahili muna wani da matsalar hadisi, to shi za a gama rigimar. In ka kira hadisi guda ɗaya ko guda biyar ko guda 10 ko 20, kace sai a zo tambayoyin da zai a wani hadisin an samu, tambayar da za ka shi ne wayannan hadisan su kaɗai ne baka yarda da su ba, sauran ka yarda da su, waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba. Idan waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, to sai mu tattauna. Ko gane tambayar? In waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, ai sai mu tattauna. Yau ka kamar da duniya ka ce duk hadisan Annabi na yarda da su, na yi imani da su, waɗannan ne kaɗai ban yarda da su ba. Domin da zan warware maka matsalar wannan hadisin da ka jawo, sai na karanto maka wani hadisin sannan warware maka wannan matsala, sai na maka tafsirul hadith bil hadith. To wanda zan ɗauko ni shi ma baka yarda da shi ba, to ya zan iya warware maka wannan matsala? Wato shi ɗan Kala Kato mahaukacin bai ma san ina ke kallon ilimi ba, bai ma san me ake ce ilimi ko ta ina ilimi faru ba. Da a ce ka ce mu wayannan hadisan guda 20 su kadai ne bai yarda da su ba, ba 20 ba da guda 50 ne su kadai ne bai yarda da su ba, in ba 50 ba guda 100 ne, wannan 100 su kadai ne bai yarda da su ba, in ba 100 ba ne sun kai 300, kirgo su guda 300 ka ce mun ga su guda 300 dukkan su bai yarda da su ba, amma ban da su duk hadisin Annabi na yarda da shi. Ai a lokacin ne zan ɗauko maka wani hadisin da Annabi sai maka bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowane da hadisi na Annabi Muhammad. To amma duk hadisin da zan ɗauko maka bayani shi ba hadisin baka da shi ya kare ta shi, me ya faɗin bayani na in ce ba ni ka tabbar za ka tabbar yadda za ka gane jahili shi bai san ma tattaunawa da jayayya da ne manhajin da ake da shi ba. Yau kuma ka faɗa wa duniya hadisan nan guda 10 su kaɗai ne bai yarda da su ba, duk hadisin Annabi na yarda da shi, hadisan nan guda 10 kowanne sai na kawo maka hadisan da zan warware maka su.
Insha Allah.
To amma yanzu sauran ba baka yarda da su ba, sai dai kawai ka ce hadisi ne cikin da Qur'ani babban faɗa da shi ba, magana ba ka faɗa da shi ba, muna tambayar ka yarda da shi, ba ka faɗa da shi domin ya biya maka buƙatar ka, shi ne kace ya daidai da ne Qur'ani, bai ci karo da Qur'ani ba irin fahimtar ka, saboda yadda da kai da Qur'ani ne shi yasa shi ba kace ba za ka faɗa da shi ba, ba wai shi ba ka yarda hadisi ne Annabi ya faɗe shi ba. Kar ka rena mutane hankali ba. Ne na ga hadisi da ya nuna darajar Annabi har sara masa nake a ce ba ka sara masa kace ba, ka ce kai da shi wannan hadisin Annabi ne ya faɗe shi. Kai karantar hadisai Sahih Bukhari da mukarrar hadisai 7,000 da wani abu da wajen 600, kace duka caca ne, sai ka ɗauko guda 10 za ka yi tambaya a kansu, to da bai zan ne maka to duk sauran baka da su. Kai ɗan iska ne kawai ai ba ka da hurumin da za ka gama hadisi ka ce wa mun wannan, ba ka da wannan hurumi. Fito ka faɗa wa duniya duk hadisan Annabi na yarda da su, na yi imani da su, ni dan Kala Kato, waɗannan guda 10 ne ban yarda da su, ban imani da su ba. Kabiru Gombe, in ka isa zo ka an samu waɗannan guda 10, da ranar za ka koma Oman, zai ƙara kwana a Najeriya. Da Allah kuma ni kata mai gane ba su ciki dan Kala Kato ba.
Na'am.
Dan Kala Kato ya ce tambayar da aka masa ta gaba shine, na ce me yasa suke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Me yasa muke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Yace ai ayar da ta yi magana akan gemu, da ina ma tafsiri na ce a kawo ko cikin Araf ko a Ɗaha. Ya ce bai ma san ayar a Ɗaha kaɗai take ba, babu ita a Araf. Da nace kawo sai ɗan Araf, bai san wani ilimi nake so da ba da a cikin ayar. Da nake koyi kawo wannan, bai san wani ilimi nake so da ba da a cikin ayar.
Saboda hauka kai da ɗan Kala Kato. To aya da ta magana akan gemu guda ɗaya ce, ita ce ta cikin surar Ɗaha. Na yi ɗan Kala Kato. Karanto mana aya. Qala ibn umma la ta'khuz.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Ya isa haka. Annabi Musa, kamar da Kala Kato ya faɗa, ya riƙe gemun Haruna, ya riƙe gashin kan Haruna yana ja. Sai Annabi Haruna ce, ya kai ɗan uwana, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka ja gemuna, wala bi ra'si, kar ka ja gashin kaina. Inni khashitu zuwa ƙarshe.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Abin da yasa ban bi ka ba, na yi tsoron kaka ce na raba kan bani Isra'ila. Wannan shi yasa na tsaya ban bi ka ba, ban je inda kake na kai ma labari ba. Sai dan ƙara ƙace shi, to ai Annabi Musa abu biyu, gashin gemu da rai da gashin kai. Ya ce to in kun ce na an ambaci gashin gemu a Qur'ani, saboda haka ba zai yi aske ba. To gashin kai kuma da aka kama, bai sa kuke askewa? In dai har kuke da wannan ayar da ta ce kada a kama gashin gemu, kada a kama gashin kai, da ita ne yasa kuka ce kada a aske gemu, ko za su gemu a yi laifi. To kuma dole a yadda ayar ta hana aske ne gashin kai, to me yasa masu aske gashin kai kuma kuke aske gashin kai? Aka ce ya musu ritaya, ya musu ritaya. Wasu zaka kuma sun ɗauka hujja ce haka. Ya rage sani gugu. Ya ce haka ne, sai dai ka aske duka ko kai ne ko ka bari. Mai ne da wannan ayar za a yi? Sai ce ai shi gemu halitta ce. Mene halitta ce? Ba a baka lada sai aikin da kai. Shi kuma gemu ba aiki ne kai ba, halitta ce, tsirowa kawai da kanshi. Ya sau da haka tun da shi ne ya tsiro da kanshi, da ka bar shi babu abin da kai. Balle alhali an ce jaza'an bima kanu ya'maluna, abin da ake ba mutane lada sai abin da suka aikata. Yace sannan abu na gaba, ai ga 'yan boko nan da 'yan siyasa da masu kuɗi da sarakuna, ba ku kafarta su ba saboda sun aske gemu, ba ku daina zuwa maula gidajensu ba. Shi ne aka sako bidiyo mun je maula gidan Kwankwaso. Kafin dan ƙara ƙace gane cewa ba mu muka je maula gidan Kwankwaso ba. Idan ka je gidan wani maula ne, to Kwankwaso ne ya je maula ofis ɗin. Tun da muka fidda gaskiya ta bayyana, muka fidda kasa ya ƙara yin magana. Ɗan ƙara ƙato ke in ya kunso ya shege aka murƙushe shi, sai ya shuru, ya sake koma ya doke, ya ga wace tsaye ya kamata ya sake kullowa ta ɗauke hankalin mutane. Shi ne sai mun faɗa kuma kura ne ba ne za ka fara sai da ka musulunta. Kun ji hujjoji na ƙara ƙato? Ya ce to ina kuka ga an ce asi gashin kan da kuke asi gashin kan kuna barin gemu? To bari mu da hujjoji na yan Kala Kato a ilmance. Dama bai da hadisi manjan hadisi a ƙur'anance. Na farko abinda Haruna ya ce, yabna umma, ya kai ɗan ɗan uwana, ɗan Ɗan uwa na su ba cewa uwata da larabci, uwata, ɗan ƴar uwata.
Dan uwa.
Shi namiji ne, amma ta wajen uwa kuka haɗu da shi, ba ta wajen uba ba.
Shine dan uwa.
Ɗan uwa, yau ɗan uwa. Saboda an fi tausaya maka in kalame ta wajen uwa fiye da in kalame ta wajen uba. A gane wannan? In ka ce ɗan uba na, zai ce to nan ma zage ki akwai abin da kake nufi. Amma ka ce ɗan uwa ta, sai a da cewa ka tausaya. Cewa la ta'khuz bi lihiyati, kada ka kama gashin gemu na, shi ake cewa lihiya. Sai ce wala bi ra'asi, kar ka kama kaina. Ba gashin kai ake cewa ra'asu ba a larabci, dan gane gasa. An gane karatu?
Shi gemu mai sunansa lihiya, shi ne gemu. A ina ke tsirowa? A haɓa. Ita ce zikin. Ita haɓa ita ke riƙe da fuska. Shi yasa ake kira fuska da haɓa ba daidai ne a Qur'ani, saboda haɓa ita ke riƙe da ita. Shi yasa a can cikin suratul Isra'i Allah ya ce: "Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladina utul ilma min qabli."
آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakiruna lil azqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Full stop, full stop, full stop. Yakiruna lil azqani, suna faɗuwa da haɓa sujjada, suna yi wa Allah sujjada. Da fuska suke faɗuwa, eh, amma sai a kira fuska da me? Da zikin, saboda shi ke riƙe da fuska gaba ɗayan. Wa yakiruna lil azqani, suna faɗuwa su yi wa Allah sujada da haɓoɓinsu, ma'ana da fuskokinsu, saboda haɓa ita ke riƙe da me? Fuska. Gashin da ke fitowa haɓa sunan shi me? Sunan shi lihiya. Amma shi ra'asu kan ne ra'asu. Gashin da ke fitowa kai sunan shi sha'arun ra'as. Gashi ne gashin kai. Kan kuma shi ne ko da gashin akai ko ba gashin akai.
Shine ar-ra's.
Shi ne arrasu. Ko gashin akwai ko babu, sunansa ne?
Ra's.
Arras. Idan ka zo za ka yi akwai masu ra'as. Qur'ani ne ya kawo shi a cikin suratul Maida: ya da zada amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
To ya isa, wamsahu. To yanzu sai na aski kwalkwabo. Idan gashin ke kai, idan zan shafa kai, me zan shafa? Sai ya tsallake tunda babu kai. A gane karatu?
Gaskiya ne, ba gashi ake.
Idan gashin shi ne kan, to sai dai kwalkwabo na zuwa kaza, zai yi shafa kai ko ba zai yi ba? Me na shafa? Ta dan ƙara ƙato ya ce gashin shi ne kan. Saboda da aka ce la ta'kulu bi lihiyati wala bi ra'si, to ana nufin gashin kan ne ba kan ba. Sannan kana iya riƙe kan mutum sannan ka kama gemu sai ka ja, ko ba za ka iya ba? To dan ƙara ƙato a nan zero ka samu. Ayar ka bata ma da saƙon gaba ɗaya ba. Yanzu kana buƙatar mu ƙara maka karatu ne ka gane cewa kai daban, gashi ke daban. Tana yi ka ce wasu malamai sun zo kuma fasara, kar ka kama kai da sukan kaddara gashi, kai yana da gashi, saboda haka da aka tashi kamawa an kama gashi. Wannan fassara ce ta malamai. Annabi ba baka da fassara shi ba, balle fassara malamai. Annabi ba baka da fassara shi ba, balle ka ba mu hujja da fassara malamai. Yanzu ni da kai mun ce keke da keke Qur'ani za a yi magana. Dan ƙara ya ci jaraba ko ya faɗi? To kamin ku bashi maki guda gaba guda ka taka ku saurin bashi maki. Akwai tambayarsa ta gaba. Akwai tambayarsa ta gaba. Ya ce to ina kuka samu lokacin kara aski gemu amma kuna aski gashin kai, ina kuka samu cewa a aski shi gashin kan? A Qur'ani kuka samu, amma ba ku samu ina kace aski gemu a Qur'ani ba. A Qur'ani dan gane ƙato ana da laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, kar ka tsaya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Waye manzan?
محمد
Rasulullah. Kullu subhanallah. Karatun ya fito? La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina.
لتدخلن.
La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah ko aminina. Sai aka ce me? Muhalliqina ru'usakum. Dan ƙara kafin ka hada ce wannan aya domin kullum kana kula da Qur'ani.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون
ذلك فتحا قريبا. To ya za ka yi da wannan aya ɗan Kala Kato ga aya a Qur'ani ne? Ko ba Qur'ani ko da ka ce ka rubuta Qur'ani sau nawa, ana raba ka rubuta sau bakwai. In wannan aya ba Qur'ani ne ba, to sai ka sanar mutanen duniya ka ce ayan nan da Kabir Gombe ya da ana raba masu yi ƙarya suke wa Allah, ba Qur'ani ne ba. Idan kuma Qur'ani ne kuma kace baka san yadda take ba, in mun isa mu kawo, to mun isa kuma mun kawo. Babu kwabo sai da zakara. Jahilin banza, jahilin. Wai wannan shi ne zai zo mutane tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Wannan majalisi na tafsirin Qur'ani bil Qur'an, kai kan daga can sakarar yau ka san Qur'ani za ka tafsirin Qur'ani bil Qur'an? Wai sai ba da kai haka sai ka tafsirin Qur'ani bil Qur'an? Baka san yi mu daga cikin Qur'ani. Ka ce muna hulɗa da sarakuna da masu mulki, alhali suna aske gemu. Masu mulki da sarakuna su aka ce mai koyi da su ko Annabi Muhammad? Su aka ce mai koyi da su ko Alqur'ani? To me kawo maganar su? Kuma da rashin hujja. Dan Allah bari tambaye ka, mafi yawan barayin Najeriya a cikin su ake samun su? Masu sace kuɗin Najeriya a masu mulki, masu
mulki,
gwamnoni, sanatoci, ɗan majalisu, ministoci, chairman na local government, permanent secretaries, daraktoci. Masu sace kuɗin Najeriya, general general, IG IG, kanar kanar, brigadier brigadier, su ne kawai su ne ba suwa suka fi asiri, su da suka fi asiri. To su aka ce ne koyi da su. Sannan bari tambaye ku ba, tsakanin ku da Allah, wannan rukun da na karanta ƙirga tun daga gwamnoni, sanatoci, waye, dan Allah dukkan su mutanen banza ne ko mutanen kirki? Wallahi da Kala Kato akwai wanda ya fi ka kusa da Allah sama da sau miliyan. Ai ba mu taba cewa da gemu wajibi ba ne, duk wanda ya gemu kafiri ne ko dan wuta ne, wata ba fara sai dai mun ce sunna ce ta Annabi Muhammad. Sannan yanzu bari tambaye ka cikin gidan Kala Kato kata banza ne. Idan yanzu misali, idan misali za ka bani yanzu darajar ka a matsayin ka na mai da'awa a addinance, da yadda ya kamata a same ka da kama da Annabi Muhammad sai domin kai ke karantar da addini da Annabi zo da shi, ya kamata in an kalle kama da kai kama da yadda Annabi ya rayu. Da Allah, saba wa Annabi ga al'umma, kai da ka saba wa Annabi ka saba wa Qur'ani, da wani wanda bai da alaƙa harkokin duniya sai yake dan siyasa ne ko dan kaza ne ko dan kaza ne, wanne ya hatsari wa musulunci? Kai a matsayin ka na mai da'a.
Duk wanda ya kalle ka ya ga dan ba ba kai kama da musulmi ba. Duk wanda ya kalli fuskar ka ya ga fuskar dan ba.
Ai da akwai
Kiristocin da suke karatun addinin musulunci ne su bata musulmi.
Karama kalla.
Kuma Allah ne yake so a gane ka, sai sa ya hana ka da gemu daga Qur'ani.
Da akwai gemun ma suka sa ya aske.
Da akwai dan gemu ma sauran fara kata suka sa ya kankare. Ko ba da ban ƙara ƙatan tun daga bansu na Kaduna har zuwa kan shi, wane ne ya bar gemu? Allah ne yake so a gane. Shi yasa kowa fuska suka ba fuskar karuwa da sunan kuma mai da'awa da sunan wakilin Qur'ani. Kuma ga Qur'ani ya ambaci gemu wani wakilin Qur'ani da kudan ba da ne ya ga gare aiki da Qur'ani. Yau ya dawo ya ce yana koyi ne da gwamnoni da sarakuna da sanatoci da sauransu da ba su aje gemu, to yanzu da su yake koyi. Amma shi yanzu Qur'anin an haƙura, duk da Qur'anin ya kawo. Ko gama gane shi? Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Sai Allah ya haɗa mu da ku gobe da rai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.